Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku, musamman ma akan addinin Musulunci da abin da ya shafi rayuwarku. A wannan rana muna tare da Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo da ke Kanon Dabo. Sunana Khadija Ahmad Nito da zan jagoranci shirin a wannan lokaci, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan lamba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum malam, ina da mata amma idan an ce ta yi abu ba ta yi, ko idan an ce ta bari ba ta bari. Abin da ta sa a gaba shi take yi, menene hukuncin ta? Daga Libya, ɗan mazaunin ɗan Najeriya.
To, wannan ina ga abin da ya jawo take wannan ɗabi'a tata, watakila rashin sanin addini ne. Addinin Musulunci ya yi mana umarni da cewa, ko in ce ya yi wa mata da umarni da su biyayya da matansu, a ga mazajensu. Mace a addinin Musulunci an ba ta umarnin biyayya ga mijinta mutuƙar abin da ba zai saba wa addini ba. To wannan shine abin da ya kamata ta yi. So da haka wannan baiwa Allah matarka, idan Allah ya sa ta saurare mu, to ta sani cewa lallai karɓar umarnin miji akan umarnin da ba su saba wa shari'ar Musulunci ba wajibi ne. Wata rana wata baiwa Allah ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta manzo Allah yake gaya mata cewa a za ta zaujin anti, kina da miji ne? Ta ce na'am, ina da miji. Ta amsa masa, ya ce kaifa anti bihi, yaya kuke da mijin naki? Ƙala, sai matan nan ta ce kuntu la aluhu anhu shay'an illa ma ajistu anhu, na kasance ba na rage komai na wajen kyautata masa, sai dai abin da ba zan iya yi ba kawai shine zaka ga ban yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to fanzuri, ki duba, fa innahu huwa jannatuki wa naruki. Wannan mijin naki da kike gani shine aljannarki kuma shine wutarki. Ma'ana biyayya ki ga wannan miji naki ita ce za ta jawo ki samu aljanna, saɓawa wannan miji naki ita ce za ta jawo miki ki samu wuta, ki shiga wuta. Saboda haka lallai wannan mata taka ina ba da shawara ka shawarce ta, kuma sannan in tana karatu to lallai ta aiki da abin da take karantawa. In kuma ba ta yi, to a nemi makaranta a sa ta yadda za ta rinka karatu don ta san addini. A makaranta ne za a gaya mata abin da ya zauki wajibi a kanta da abin da yake lallai a kanta da yadda ya kamata ta zauna da mijinta. To a nan ne za ta samu duka waɗannan abubuwan. Saboda haka ɗa'a dai ga miji abu ne wanda ya zama wajibi a cikin addinin Musulunci. Haka addinin yake. Akan wannan manzon Allah ya karantar da al'ummarsa. Matan manzon Allah suna yi masa biyayya, matan sahabbai suna yi wa sahabbai biyayya. Haka wato ahlul bait manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansu suna yi musu biyayya. Wannan shine abin da Musulunci ya tanada. Da haka lallai za ku abin nan, ko me zaki a gidanki sai kin shawarci mijinki. In na shawara ne, in na tambaya ne, sai kin tambayi mijinki. Amma ki zama ba kya ji, in ya ce ki kaza ba za ki ba, in ya ce ki bari ba za ki bari ba, to wannan ya saba Musulunci. So da haka lallai lallai ina ba da shawara gare ta ta gyara wannan halaye nata. Allah kuma ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, sunana Abdulrahman daga Nijar. Mahaifina ya rabu da mahaifiyata tun ina yaro ƙarami. Yanzu zan yi aure, babana ya ce na zo gidansa na gina na zauna. Ita mahaifiyata ta ce kar na kuskura na zauna a gidansa. Sai mahaifina ya ce idan ban zo gidansa ba na zauna ba zai yafe min ba. Ina mai neman shawara, menene mafita?
To alhamdulillahi, Malam Abdulrahman daga ƙasar Nijar. Shawara a nan, abin da ya kamata ka yi na farko dai shine ka samu 'yan uwan mahaifin naka da 'yan uwan mahaifiyarka.
Ba kai tsaye ka ce a bari in yi jifa da mahaifina, bari in yi jifa da mahaifiyata, in zaɓi ɗaya daga cikinsu shine nawa, shauran ba nawa ba ne ba. Duka kowanne naka ne. Kuma maimakon ka yanke hukunci kai a karan kanka, to fara shawartar 'yan uwan mahaifi da 'yan uwan mahaifiya. Ce to ga abin da babana ya ce, ga abin da babata ta ce, kuma har hankali ya tashi a kai, shi yana da awar ma ba zai yafe min ba idan ban zauna a gurinsa ba. To idan aka zauna, wannan iyayen suka zauna da karan kansu, na tabbatar in Allah ya yarda za a samu mafita a kansu. Idan ba su da 'yan uwa ko dangin da za su iya warwarewa, akwai malamai waɗanda suke a unguwar taku da za a je a zauna da su a shawarce su. Za su kirawo iyayen su shawarce, ko dai su shawarci mahaifin naka ko su shawarci mahaifiyar taka, wani daga cikinsu ya sauka daga kan ra'ayinsa ba tare da kuma an yi ayaga ba. Da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan babu wannan, to akwai mai gari wanda za a je a same shi a tattauna da shi akan cewa ga abin da ya faru tsakanin mahaifina da mahaifiyata, kuma kowa ga irin yadda ya bi hanyar da ya bi. Saboda haka ni ina ganin a kawo mana sulhu tsakaninmu da su, to za a bi a warware. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata. Ba zan baka shawara in ce je kai jifa da mahaifiyarka ka tafi ba, ko kuma je kai jifa da mahaifinka ka tafi. Kowa yana da haƙƙi a kansu, ba kuma fage ne na auna a cewa ya fi haƙƙi ba. A'a, ba wannan ake kallo ba. Idan wa ya fi haƙƙi ake magana, mahaifiya ta fi haƙƙi saboda ta fi rauni. Ya danganta kuma da me yasa take son ka zauna a wajenta, ko kuma shi me yasa kake son yake son ka zauna a gurinsa. A wannan tattauna taku a nan za a fitar da dalilan da yasa kowa yake son a zauna a gurinsa. Mutukar dai aka tattauna da wannan ɓangarorin guda uku ko ɗaya daga cikin ukun nan, in Allah da za a samu mafita insha Allahu. Ina fatan Allah ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum malam, na kasance ɗalibi mai son karatu amma kuma karatun ya gagare ni. Idan na ga abu a rubuce, idan na karanta shi zan riƙe, amma idan na bar gurin sai na manta. Shi ne nake nema a taimaka min, ya zan yi?
To ai wannan ina ganin tunda dai ai gani ne lokaci ɗaya, ai kowa ma haka ne. Duk mutumin da ya ga abu a rubuce in ya karanta ya fahimce shi, amma in ya tafi kuma ya ɗauki wani lokaci zai iya mantawa. Ina ga wannan ba rashin gagarar karatu ba ne. Amma idan kana maganar hadda ne, kai kana son karatu amma ba ka iya haddacewa, ko kuma in ka haddace yana lalacewa, to wannan shine watakila abin da zan iya shiga ciki in baka shawara a kai. Wannan abin da ka gani, sau nawa ka karanta shi? Adadin da ka karanta shi ya shiga ƙirjinka ya zauna ya tsaya, ko kuma bai shiga ƙirjinka ya zauna ya tsaya ba? Idan ka haddace shi yana ƙirjinka kuma kana yawan nanata shi lokaci bayan lokaci, insha Allah ba za ka manta ba. Kamar karatun Alkur'ani, kamar hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wasu masail na addinin musulunci ko qawaid na usulu ko na qawaidul fiqhiyya, duk irin waɗannan, ko qawaidul lugha, duka waɗannan idan ka haddace lokaci ɗaya za su zauna. Bayan wani lokaci kuma za ka iya mantawa. Amma in kana bibiyar su, kana bibiyar su, insha Allahu to za su zauna zaman da ko ka daɗe baka maimaita su ba za ka dawo da su. Amma rana ɗaya kawai don ka ga abu ka karanta kuma ka tafi, ka kwana biyu uku kuma sai ka ce wannan abin kana so ya sake dawowa, yana da wahala. Ba wai gagara ka karatu ba, kowa ma haka yake. Allah ya muna muwafaka. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika.
Dukkanin bayanan da kuke buƙata, kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku.
A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka, yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin.
Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, reshen jihar Kano.
Tambaya ta gaba tana cewa, Assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, bayan ka yi alwala sai ka ji maziyyi ya zubar maka. To malam, za ka iya yin sallah da wannan kayan da suke jikinka?
To, idan mutum ya yi arwalla kuma sai ya ji mazi ya fito mar daga baya, to ai shi ya san cewa akwai dalilin da ya kawo maziyi. Dan maziyi ba ka yin arwalla kawai kana miƙe ya tsaya ka ji ya zubo ma. Dole akwai wani abun da ka yi bayan ka yi arwalla, ka zauna ka yi wani tunani. Saboda maziyi wani ruwa ne siriri da yake fitowa daga jikin ɗan adam, kuma baya fitowa sai ta hanyar tunani akan jima'i, sawwara jima'i, ko kallon hoto na jima'i, ko kallon wani bidiyo na jima'i, ko kuma tunaninsa shine yake kawo fitarsa. Kaga bayan ka arwala kayi wani aiki wanda ya jawo fitarsa. To ko ma dai ta ina ya fita, idan mani a mazi ya fita daga jikinka, ka je ka yi ɗahara, ka sake arwallarka, shine abin da ya kamata wato ainihin ka yi dangane da abin da ya kamata. Amma ba za ka je ka yi sallah da wannan mazi da yake jikinka ba, sa kuma ka wanke inda ya taba ɗin, ka ɗahara ka wanke inda kuma ya fita daga jikinka, ka yi ɗahara ka sake arwalla. Wannan shine abin da ya fi dacewa dangane da abin da ya shafi mazi. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mai hira da mata sai maniyyi ya zo masa? Daga Bashir Libya.
To, Malam Bashir, Allah ya sa ka san mazi. Magana ta gaskiya, shira da mace baya fitar da maniyi, sai dai in ka an yi wani abun da baka faɗa ba, shine kawai zai jawo maniyi ya fita. Ko dai maziyi ne ya fita. Abinda malamai suka ce, maniyi suka ce ruwa ne fari mai kauri, kuma yana fita, yayin da yake fita yana tunkuɗa junansa, wato yana fita ne, yana fita wani yana dukan wani, a haka yake fita. Kaga ba zai yiwu ka fita ya fita baka sani ba. Kuma za ka ga yana da kauri kusan kamar koko ko abin da ya kama da haka. Maziyi kuma ruwa ne siriri, yana fita ba a san ma ya fita ba, sai dai a ji laimarsa bayan ya riga ya fita. To wannan shine idan kana hira da mace, kuna maganganu na karyawar zuciya, ko wani ya taɓa wani, to sai a ji maziyi ya fita. Don haka sai ka kiyaye a yadda na yi maka bambancin nan nasu, wanda ka ji shine ya fita, to kowanne ga hukuncinsa. Idan maziyi ne, ɗahara za ka yi, babu wanka a kanka, shikenan sai ka istighfari abin da kai ba kai daidai ba. Idan kuma maniyi ne kamar yadda ka faɗa, to dole ne sai ta wancan yanayi zai fita. Kuma kaga haka ne, to ka ɗan ɓoye wani abu baka faɗa ba. Hira kawai ba ta fitar da maniyi, domin yana fita ne ta hanyar jima'i ko kuma wani wasa da gaba da aka rinka yi, to shine zai jawo maniyin ya fita. Ko ita ta ma wasa da gabanka, ko kuma kai kai wasa da gaban naka, ko kuma a yi jima'i, to nan ne zai fita. Amma mutukar hira ce kawai da baki a yi hira, yana da wahala maniyyi a ce ya fita. In kuma hakan ne ya tabbata siffar da muka baka ta yi, to za ka je kai wanka kuma kai istighfari abin da kai yi ba daidai ba, dan ka saba wa Allah. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum malam, ina azumin Annabi Dawud. An ce idan an soma ba a dainawa har abada. Kuma ni na riga na fara, ina son malam ya min ƙarin bayani.
To ai babu wata ibada da za a ce in an fara ta ba a dainawa. Kuma me ake nufi da ba a dainawa? Babu wannan. Amma dai abin da ake so a ibada, Mutum ya ɗebi iya yadda zai iya yi. Za ka iya azumin Annabi Dawud? Gaskiya yana da wahala. Azumin Annabi Dawud shine yau kai azumi, gobe ka huta, yau kai azumi, gobe ka huta. Kaga dole ne watakila ka zo ka ce ka fasa, amma ka ɗauki wanda za ka iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah baya ƙosawa har sai kun ƙosa. Da haka kowa ya ɗora wa kansa aiki irin abin da zai iya yi. Da haka maimakon ka ce za ka yi azumi yau, gobe ka huta, to ka ɗauki 13, 14, 15, ayyamul bidi, ka azumce su. To idan kai wannan, kaga ka samu azumin wata guda. In kai azumin 13, kaga 10 ɗaya kenan, 14 10 ta biyu, 15 10 ta uku. Kowane abu ɗaya, kowane ɗaya daga ciki kana da ladansa, wato linkinsa guda 10. Kaga ka samu linki 30 a kowace rana kusan kayi azumi. To wannan shine abin da ya kamata ka yi. In kuma kana ganin kana da ƙarfi, kana sha'awar azumin, to sai ka haɗa da Alhamis da Litinin. Kana ayyamil bidi kuma kana yin Alhamis da Litinin. To kaga wannan shi ma ka sake ƙarfafawa. Amma dai cewa yau ka yi, gobe ka huta, wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. Idan wani dalili ya sa kana azumi ko wata ibada ya jawo za ka bari, za ka daina, babu wani laifi a kanka. Haka ba magana a ce wai ba a denawa. Ana iya daina mana idan ka kasa, ko kuma in ka ga ba za ka iya ci gaba ba saboda wasu dalilai, sai ka bari. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka a wannan rana muka kawo ƙarshen Rabin Ilimi. Za ku iya aiko da saƙon tambayar ku akan lamba 08096399266. Malam, sai ya sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Ahmad Suleiman, Yahaya Balafage, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.